A karmakallahu, yanzu ka zo ka ɗan babu labarin fassara mafarki. Abinda nake gudu in ya fara ku ce karin tsaye da shi, kuma lokaci zai ya zo ya zauna nan, ya zo ya zauna nan, saboda na san maganganun suna da daɗi. Kwanaki haka muka yi da ɗan uwa likita da ya zo daga Zaria ko, sai ga shirar da aka sa karatun ga Sunna TV, daga ko ina kira na ake, na ce to ai bako ne kuma ya zo ya tafiye shi. Amma dai muna da niyyar sake gaito shi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar wada shehin malami Profesa Almansur ya bani dama cewa in halarci wannan majalisi domin gabatar da wani takaitaccen bayani kan abin da ya shahi a ilimi na fassarar mafalki, wanda yake fanni ne mai zurhi kuma wanda yake da muhimmanci ga duka al'ummar musulmi. Kuma wannan lokaci minti 10 ba zai isa yin ba da duka bayanan da ya kamata ba, sai dai mu yi ƙetare. Abin da ya kamata mu yi kawai shine mu dibi muhimmancin fassarar mafalki a shari'ar musulunci. Shi ilimi na ta'abirin ru'ya ilimi ne wanda yake da muhimmanci, kamar wada manyan malamai suka yi bayani, kamar irin su al-Imam Ragib al-Asfahani da kuma Abduddin Muhammad bin Abdul Wahab, da yake magana cewa ilmu ta'birin ru'ya da yake magana kan cewa shi ilmu ta'birin ru'ya wato ilimi ne ingantacce wanda yake da asali ga shari'ar musulunci, kuma Allah yana yin baiwarsa ga wanda ya so. Idan muka diba Annabi sallallahu alaihi wasallam duk bayan sallar subahin zai jiyo masu habban shi ya ce musu: hal ra'a ahadun minkum lailata ru'ya? Shin cikin ku akwai wanda ya mafalki daren jiya ya faɗi a fasara mishi? A wani lokaci sahabbai za su yi bayani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su fassara.